Cewa to ya Rasulullahi, bayan duk mukaman nan da na faɗa na kan na ce wa innaka ala khuluqin azim, to abinda za a yi kuma bayan nan fasatubsiru, zaka ga ya zan yi da su, ba ƙyale su zan yi ba. Wa yubsiruna, su ma za su ga yadda zan da su. Bi ayyukumul maftun, da kai da su wa za a saka a komar jarrabawa, a komar hallakawa da bala'i. Yace inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi. Allah ya ce ni na duk waɗanda suka ratse wa tafarkin nawa suke neman su jefa ma magana, Allah ya ce na san su kuma zan kama su. Wa huwa a'lamu bil muhtadina, kuma ni na san shiryayyun bayina.
ثم أدف بعد مدحه على ذم عدوه.
Sannan sai kuma bayan ya faɗi haka sai idawo kan limamin nasu. Ya hau kansa shi kuma ya fara surfa masa tashin hankali.
وذكر سوء خلقه.
Da ambaton munanan ɗabi'o'insa.
وأد مآيبه.
Yadda Allah ya dinga lissafa bala'insa da aibobinsa.
متوليا ذلك بفضله ومنتصرا لنبيه صلى الله عليه وسلم.
Yace kuma abin mamakin Allah ne da kansa yake yin haka. Yake jibintar haka kuma don taimakon masoyinsa Annabi Muhammad.
فذكر بضع عشرة خصلة من خصال الذم فيه.
Ubangiji fai kallo su Abu dama su Abu Jahil ne suka yi abin. Shikenan fa Allah ya tasa shi a gaba. Ina lasafta ɗabi'o'i sun fi guda 10 wani abu. Ina lissafawa kai ɗan kaza kaza, ina jefa masa baƙaƙen maganganu.
بقوله تعالى.
Da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki da yake cewa
فلا تطع المكذبين.
Yace la tudil mukazzibina, tun daga nan ishin faɗa waddu law tudhinu fayudhinun, sai idawo wala tudi kullu hallafin mahinin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin asimin utullin ba'da zalika zanimin an kana zamalin mabani idza tutla alaihi ayatuna qala asadirul awwalin. Allah ne fa yi wannan. Allah ne fa akan shugaba yake zazzagin wani fa, kuma matattakala idin ga hawa. Malam, zagin ma ba na wasa ba malam, kuma ya dawwama a cikin halitta wannan zagin. Ya tsitsi ne masa albarka da ya fada ba annabi abin da ya cancanta da shi ke.
إلى قوله أساطير الأولين.
Zuwa faɗinsa har inda Allah ke cewa iza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin.
ثم ختم ذلك بالوعيد الصادق.
Sannan sai Ubangiji kuma icika da narko wanda ike mai na gaskiya.
بتمام شقائه وخاتمة بواره.
Allah ya ce wallahi wannan abun kuma ba ƙyale shi zan yi ba, bayan na tsitsi ne masa albarka, to kuma zan faɗa ma da ya zai cika ma karewa, ni na san ƙarshen sa dama.
بقوله تعالى سنسمه على الخرطوم.
Da faɗinsa da yake cewa Ce wallahi sai na yi masa alama akan hancinsa, akan wannan katon hancin nasa Allah yake zan sa masa wata alama da sai kaga alamar da zan masa.
فكانت نصرة الله تعالى له أتم من نصرته لنفسه.
To kaga taimakon Ubangiji ga manzon Allah shine hisa da Hausa zai kaje na cewa manzon Allah dan gatan Allah ne. Wannan ko kware ko ya tabbata. Atamma min nusratihi li nafsihi. Ya shi yafi cancanta yafi cika ma da a ce shi shugaban shi zai kare wa kansa. Shi shugaba ba ruwansa da wannan ɓangaren. Eh, Allah ne. Ba ma a ɓoye ba, ba a duniyar magana ba, a duniyar fili ma cewa yake yi inna wato Ubangiji wallahi yana cewa wallahu ya asimuka minan nar. Da ya ga sahabbai an ɗau makamai, wasu da takobi, wasu da barandami, wasu da adduna, gabansa da bayansa. Eh, yanzu masoyin nawa ne sai an yi mar haka? Ka gaya musu kowa ya tafi gida, na sallamu kowa. Sai wallahu Ya asimuka minan nas. Ka ce kan wani sahabi ya zo ya kuma gadinka, ni ne zan zo in yi gadinka dan zan gadinka, ba ko wanda, kan wanda ya kuma tsayawa a bayan ka wai yana jiran kan wasu su zo su kama ka. A ni zan kiyaye ka, ba zan bari wani ya taba ka ba. Sallallahu alaihi wasallam. Har ma daga ciki wani sahabi ya kasa tafiya saboda yana ɗaukan ko ta ma'ana ce maganar. Manzo Allah ya ce yi tafiya ka mana, an sallame ka yi nan zai zo ya zo mana, ba wanda zai iya zuwa mana. Allah ne ya ce wallahu ya asimuka minan nas. Sai yakan ce.